I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Barkanka da wannan lokaci a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni musamman a nahiyar Turai. Amma fa a yau hankalinmu zai karkata gasar cin kofin NPFL ta Najeriya mutum ɗaya. Dan akwai uwar watsin da aka yi a jihar Katsina. Katsina United sun shiryo tsiya. Tabbas za ka ji bayanai dalla-dalla dangane da abin da ya faru a wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta murza a gida, wanda an samu hatsaniya ƙwarai da gaske a wannan karawa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu shiga gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya dole mu domin mu ji shin menene abin da ya faru a wannan ɓangaren, kuma menene abin da yake shirin faruwa musamman kan wasanni da ake shirin murza a wannan gasa na cin kofin wato NPFL ta Najeriya a ranar Lahadin nan. In muka dubi waɗannan bayanan, za mu dangana nahiyar Turai, sansanin Manyu. Shi da kansa manya yake wai duka United din nasa sai a hankali. Katsina United ta kunnen doki, Manyu ma ta kunnen doki. Akwai bayanai dalla-dalla. Dan baba mai Manchester United ya gagara haƙuri sai da ya neme ni. Ka san shin abu ya dame shi dama baya ɓata lokaci. Zai neme ni kawai ga mun abin da yake damun sa ne a wajen ko Ibrahim ya bai jira ba. Kwarai ku da gaske za mu shiga sansanin Manchester United mu dubi karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai bayani mutumina, akwai bayani dalla-dalla, iri-iri, kala-kala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. In muka dubi waɗannan bayanan, sai mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Sunderland. A karon farko a wannan kakan an zura ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da kawo ƙarshen dogon lokaci da suka ɗiba ba tare da an zura musu ƙwallo ba a wannan gasa na cin kofin Premier. Shi yasa da muka kira rajista 'yan Arsenal sun watse. Wallahi na ga ma gaskiya. 'Yan Arsenal sun watse ga baki ɗayansu, suka bi Karama, suka bi direban Tirela, duk sun gudu. Su baban Gumel shugaban ga mun nemi shi rasa. Sarkin yake Arsenal da zaki wai Ibadan aka yi, ni ba san ina aka yi Ibadan nan ba. Billahi lazi. Kai dai kawai an taka muku burki mutumina, ka amince an taka muku burki shikenan. Za mu dubi wannan karawa da Arsenal ta barin maki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan lashe wasannin ta guda 10 a jere, yayin da ta fafata 8 daga cikin waɗannan 10 ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Sun yi ƙoƙari gaskiya, amma kamar yadda na faɗa dama komai akwai ƙaryan su, komai ƙarshen sa zai zo. Yawa ba ƙwallo ba ta taɓa tabbata haka ba kuma za ta tabbata ba, dole dama za a taka muku burki. Kuma gashi wannan burki ya taku a daidai wannan lokaci. Na san Mubarak ba na jira yake in yi bayani kawai ya nemi ni saboda Arsenal sun kwafsa. Kar ka damu, za mu mai da martani, ka kwantar da hankalinka. Bayan nan za mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, inda kamar da ka sani Chelsea ta samu nasarar doke Wolves ɗin a filin wasan ta na Stamford Bridge da ci 3-0. In muka karkare wannan kara, sai mu dangana karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Wasa ne mai ɗumi da za mu duba na tsanaki akan wannan kara kafin mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan a nan ma Real Madrid za ta kai ziyara filin wasa na Estadio de Vallecas, filin wasa wanda a shekaru 3 da suka gabata Madrid ba ta samu nasara a wannan filin wasan ba, yayin da ita kuma a gefe guda Barcelona za ta kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, inda a wannan filin wasa ita ma Barcelona tun shekara ta 2015 nasarori bikacin suka samu a wannan filin wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai ɗiban 'yan kallo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen wannan makon mutumina. Za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu. Amma kafin mu dangana waɗannan manyan gasanni na nahiyar Turai, mu taka birki a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United idan muka dangana jihar Katsina duka din a cikin Najeriya ko shakka babu. Ka san an yi karawa a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United a can jihar Katsina, inda a ƙarshe wasan an karkare shi da hayaniya. Duk da an karkare wannan wasa gabaki ɗaya, amma an yi hayaniya a cikin wannan filin wasa tare da tafka muhawara. Ka san muna da wakilinmu yawa manya da shi da abokin Sadadi duk wakilanmu ne gaskiya a jihar Katsina. Duk abin da ya faru za mu baka cikakke kuma sayayyen bayani, tunda su sun kasance mutane ne waɗanda suke bibiyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United tare da ba da cikakken goyon bayan su domin kallon wasannin wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya, akwai bayanin da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wasu ma na ga suna cewa wai an yi yankan rago, magoya bayan Katsina United sun yi yankan rago wa ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC. Ƙarya ne, zance ne na banza, labari ne na ƙage, babu gaskiya a cikin wannan zance ko na minti guda.
Na gaya maka a korin hoto da aka kasa shi gari gaba ɗaya, wani ɗan wasa wanda yake da jini a fuskarsa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barau FC ɗin, wannan ma hoton ƙarya ne, ba bai faru ba. Yawa, bai faru ba ko na minti guda, babu wani abu makamancin haka. A tattauna da muka yi da manya ya tabbatar min da cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Katsina United, duk da ya tura mu wannan bayanin na gani, mutum ɗaya a cikin su bai taka wannan filin wasan ba. Babu wanda ya je wani waje kusa da filin wasa, iyakacin wajen da aka yanke musu zauna a nan suka zauna. Su dai kawai sun nuna rashin goyon bayan su ne 100% kan abin da alƙalin wasa ya tafka musu a wannan filin wasa ta hanyar jefo abubuwa filin wasa. Shine shi kansa manya gaba ya ce kai tsaye magoya baya sun yi wannan abu. Yawa, kuma ba wani abu suka yi ba illa iyaka 'yan wasan ƙungiyar ta Barau FC suka hana zama a wajen da ya zama na cewar wajen zaman su ne. Shikenan sun hana su zama saboda jiba da suka dinga yi don su nuna takaicin su tare da nuna rashin goyon bayan su kai tsaye ga wannan alƙalin wasa wanda ya kai su Ibadan. A Katsina aka buga wasan, amma Ibadan ya kai su. A bayanin da man ya tabbatar, ya ce ya hura tsiyarsa ne kawai da gida ma. Wai da aka tafi to rabin lokaci gagara dangana ɗakin canja kaya gagari an kyabar shi je. Jiransa kawai ake yi ya zo domin ganin cewar an masa hukunci. Ina gaya maka billahi lazi, a filin wasa shi dai hutun rabin lokacinsa kawai, aka gama hutu aka dawo kuma ya ci gaba da hura tsiyarsa. Ban san yaushe alƙalan wasa za su sauya lissafinsu a Najeriya ba. Duk abin da yake faruwa waɗannan filayen wasan wallahi laifin su ne. Haka su ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars, wannan muhawarar da aka tafka tare da hauragiyar duk da aka yi a filin wasan ƙungiyar ta Kano Pillars, alƙalin wasa ne ya jawo maganar gaskiya. Shi ya jawo wannan abun. Duk da ba kowane lokaci ba ne nake goyon bayan magoya ba idan sun tafka irin wannan abun, amma tun da har ya zama na cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Katsina United ba su taka filin wasa ba, ba da ƙorafi gaskiya, ba da ƙorafi. Saboda a ƙasar nan maganar gaskiya shine wani lokaci sai ka nuna baka da hankali kafin ake bi maka hakkinka. Magana ta domin Allah, yanzu dole abin da za a fara duba shine shin menene dalilin da yasa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars suka aiwa Katsina United afuwan suka aikata wannan abin, saboda ba su ji wa kowa ciwo ba, babu wanda suka yi wa wani abu a wannan karawar gabaki ɗaya, ba wanda suka yi wa ciwo, ba wanda ya karye, alƙalin wasa ba a yi masa jini ba, ba a taɓa shi ba ma hasali. To za a tsaya a fara duba shin me yasa suka taka birki a wasan tun a mataki na farko. Bincike za a yi dalla dalla, saboda magoya ba haka kawai ba za su yi haka ba, haka kawai ba za su yi wannan jefe-jefen ba. In an bincika an gano, za a ce to alƙalin wasa kai menene dalilin da yasa kai iskanci a wuri kaza da kaza, sai a ga yadda za a yi da shi. Duk da ita ba Katsina United tana iya karɓar hukunci, saboda wannan karya dokoki ne tare da rashin wato tattara kan magoya baya domin ganin cewa sun yi abin da ya dace a filin wasa. Yana rubuta a tsare-tsare da dokoki na daftarin gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, suna iya karɓar hukunci kuma ba abin mamaki ba ne. Amma a ƙarshe idan har an hukunta alƙalin wasan, tabbas ba za a musu hukuncin da zai zama da cewa an ɗauke su daga wannan filin wasan ba ko a ci tarar su wasu maƙudan kuɗaɗe masu nauyi ba. Ba za a yi haka ba gaskiya. Ni fa ana gani kenan. Tunda kaga ai sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun dangana har mataki na uku ne a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya, amma dai a ƙarshe haƙar su bata cimma ruwa ba saboda ababe sun kwaɓe. Ka na ga maka labari mara kyau dai, labari mara daɗi yana dogon tafiya. In tashi ɗaya ba na ga maka labari ya karaɗe gaba an ɗau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Katsina United magoya bayan da sun yi yankan rago wa ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barau FC. Nace kai, yankan rago kuma ana zaune lafiya? Ai ban san lokacin da na ƙara kiran manya ba, nace masa wai ya ake ciki ne ka? Yake kai da Allah shiriritar banza ne, magoya baya ko taka filin wasa ba su ba. Kuma da ƙarshe ma da mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Katsina United suka zo sun kwantar da abun, har ƙarƙare wasan sai da aka yi. An ci gaba da wasan an karkare ta, saboda ana cikin buga wasan suka taka birki, kuma wallahi sun burge ni. Suna da wutace masu kyau a wannan filin wasan, duka an kunna su kuma an taka wasa a wannan filin wasa tare da karkare shi baki ɗaya. Ka san Katsina gida ne a wajena gaskiya. Tunda har ni na je Katsina na yi bautan ƙasa ne NYSC na gudu inda a Katsina ya zama gida a wajena. Ai dole ne wallahi tare muna Katsina bayan da muka iya. Dole mu goyi bayan manya, manya namu ne. Yawa shi da yake da mu a gidansa, kaga dole mu goyi bayan sa. Shi da wanda yake masa wanka yanzu haka daɗi, ina gaya ma wallahi tallahi. Abin sai godiya dai kawai. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nasarawa United za ta kara da Kwara United a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya duk dai a yau Lahadi. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wikki Tourists muna gida da Niger Tornadoes, Abia Warriors da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Enyimba, Warri Wolves da Ikorodu City, Enugu Rangers da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Shooting Stars, Kano Pillars da Bayelsa United, yayin da Kun Khalifat za ta ɓarje gumi da Rivers United, Remo Stars da El Kanemi Warriors, Plateau United a jihar Plateau da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bendel Insurance. Jerin wasanni kenan a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya a ranar Lahadin nan. Ƙwarai kuwa, a san su menene sunansa Hassan Kesan, watakila su ne aka yanka ɗan wasan su, yankan rago aka yi ma. To, Asan kesin sai ku dage dai ku tabbatar. Naga har a shafin ƙungiyar ta Barau FC sun wallafa wannan hoton ba da ɗan ƙwallo yana kwance da jini a fuskar sa nan, shine aka ce an yi masa yankan rago. Billahi lazi ni ban san aina wannan labarin ya fito ba. To Allah dai ya sauke, shine kawai abin da za mu ce. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya sa ƙwallon mu na Najeriya ya gyaru, a ƙara tsara shi domin ganin cewa mun ji hankalin duniya ba. Kai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Mutane da dama abin da suke jira kenan mu yi magana akai a daidai wannan lokaci. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, maganar gaskiya muna iya cewa mai horar da Thomas Frank ya yi asarar gagarumar dama na ganin cewa ya ƙara matsawa kusa da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham domin su gina mu'amala mai kyau a tsakaninsu. Dan na ji mamaki da na ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham nasara ɗaya har yanzu suke da shi a gida a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wai ban sani ba ne, amma a ce bayan wasa 11 ƙungiyar ka nasara ɗaya kacal take da shi a gida, kai ka san kun kwafsa ai. Maganar gaskiya ita ma manyan ba zan bar ta ba ne fa, saboda duk ƙungiyar da ya zama da cewa a wajen gida bayan wasa 11 ka samu nasara ɗaya, wala kai ma shirme ne. Zan gaya ma gaskiya, ni babu ruwa na, haka nake. Yawwa, shirme ne kawai. Babu yin a ce bayan wasa nasara ɗaya, saboda Allah Amori, haba da Allah. Nasara ɗaya a wasa 11 a wajen gida, a'a haba kai da Allah, haba haba haba. Ba dai da City kai ta buga abu ne gaba ɗaya, ka je har filin wasa na Anfield ma ka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To shine dai, amma manyan maganar gaskiya sun yi ƙoƙari a mintuna 45 na farko wajen taka rawa tare da tabbatar da cewa sun shiga gaba a wannan kara. Babana, wallahi idan baka da Mbeumo ka je ko na kwali ne ka ce a sayar ma ka saya. Ko bai kai miliyan 70 ba, ko miliyan 30 ne ka saya. Mbeumo nan kai, dan Allah ta ina idan mutane rufe manyan suka sayi Mbeumo, ko da ke sun shan baki duniya ne. Maganar gaskiya, dan tun watan Fabrairu da suke da shirin cefano dan wasa Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, amma wannan Mbeumo, na gaya maka, Mbeumo gaska ne na buga a jarida. Tsoron da nake jiye musu yanzu shine lokacin da dan wasan zai tafi wato hutu na fafata wasanni a gasar ajin Premier domin dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru wajen tunkarar wasanni a gasar cin kofin mai nahiyar Afirka. Yanzu haka fa Mbeumo ya zura ƙwallo 5 a gasar ajin Premier a wasanni 11. Wannan menene idan ba nagarta ba? Ka san akwai wani lokaci da Salah ya mai da hankalinsa akan zira ƙwallaye, to wallahi Mbeumo manyan kenan yanzu. Kawai zare ne damuwarsa. An canja masa gurbin taka wasa ma fa, amma kaga sai da ya san yadda ya dasa wannan ƙwallon da ka araka. Gashi dan gudu ya dasa ta da ka araka tun daga nan ya saka Manchester United gaba a wannan kara, wanda ya kasance wasa ne da ake ganin kamar ba zai ja hankalin duniya ba sakamakon cewa jerin kungiyoyi guda biyu kowa da irin nasa gwagwarmayar a daidai lokacin da suka tunkari wannan wasa, ko shakka babu. Amma alhajin Allah, mintuna 45 na biyu sun kawo ta, musamman ƙarshen wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci. A wani mataki ka ji a jikinka cewa Tottenham sun samu nasara a wannan kara kafin a karkare wasan Matthijs de Ligt take ƙarya ne. Ya dasa ƙwallo da ka tare da warware wannan ƙwallo na biyu domin ganin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din ta tsira da wani abu ita ma a hannunta a wannan wasa. Ka san me wannan wasan ya nuna mun? Abu guda ɗaya da nuna mun shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da sauransu, manyuma da sauransu tukuna gaskiya. Kowa yana kan hanyarsa ne da ƙoƙarin cimma wani abu yanzu haka. Amma kaga ɓangaren Manchester United, wannan ɓangaren tsaron bayan nasu gagarumar matsala ce yanzu haka ga maka. Matsala ce saboda yanzu haka da muke magana da kai an zira musu ƙwallaye 18 a gasar ajin Premier kacal a wannan kakan wasan. A waɗannan 18 ɗin suna da ƙarin guda biyu a gasar cin kofin Carabao wanda Grimsby ne ta zira su a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yanzu za mu dawo kan mai horo Ruben Amorim. Yawa, musamman waɗanda suke ƙorafe-ƙorafe kan sauya ɗan wasa Carlos Casemiro a cikin wannan kara. Maganar gaskiya shine Gambo Umar ya kira ne yana ƙorafi dangane da wannan wasa da Manchester United ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Dan me yasa za a cire Casemiro? Akwai rahotanni da suka tabbatar da cewa Carlos Casemiro shi da kansa ya buƙaci a sauya shi bayan sun yi wani taho mu gama shi da ɗan wasa Joao Palhinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan kara. Amma kuma Casemiro yanzu an ce mintuna 90 guda biyu buga ne ko uku kacal a wannan kakan wasan. Kaga wannan ita ma damuwa ce ai. Babbar damuwa. Kuma maganar shi ne a ƙwallo 20 da aka zira Man U a wannan kakan wasan, biyar kaɗai aka zira lokacin da Casemiro ke taka wasa Manchester United. Biyar kawai aka zira musu. 15 aka zira wa Man U babu shi a cikin wannan filin wasa, wanda kai tsaye ƙararren waɗannan lambobin sun tabbatar maka da muhimmancin Carlos Casemiro a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wallahi na ga maka, dan wasa ne shi mai nagarta, saboda tsakiyar filin nasu sai a hankali ana buƙatar gogaggen ɗan ƙwallo wanda zai zo domin ganin cewa ya ci gaba da haɗa wurare. Ka gane, ya haɗa tsakiyar fili da ɓangaren tsaron bayan, ya ka fahimta a wannan ɓangaren, ya kuma tallafa ƙungiyar wajen tare gida.
Amma alhajin Allah, waɗannan mintuna 45 na biyu sun kasance waɗanda Man U bai kamata ta tuna da su ba a nan kusa. Tottenham ne ta dinga hawan su kawai kamar zazzaɓi. Sa'a suka ci suka warware wannan ƙwallon ba, maganar gaskiya. Sa'a suka ci saboda Tottenham ta fito tana ta kai har-haren zira ƙwallo. Sani Lam, kaga amfani mai tsaron raga mai nagarta ko? Wallahi na ga maka Sani Lammens ɗin nan cefane ne mai mugun kyau, billahi lazi. Cefane ne mai mugun kyau. Kaga da ba dai shi ba fa a wannan karan da wani labari ake. Irin aikin da yayansa Thibaut Courtois a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Real Madrid, irin ta shi ma karin ne a wannan karawa da Man U ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Maganar gaskiya. Kuma da daga a wannan kakar Man U yanzu haka sun ba da damammaki, manyan damammaki wa abokan kara har guda 26. Nake kai Amorim, kai Amorim, an yi wannan matsalar ba ta gaba ce ba ko mutum na ato ka san duk da a kodayaushe ana tsammanin ƴan ƙwallo su taka wani rawa zuwa ga wani mataki. Shi ma mai horaswa ana buƙatar salansa ya zo ga wani mataki domin ganin cewa ya tallafa 'yan wasan musamman na ba domin su tare gida. Akwai bayanin da na taɓa kawowa na Jose Mourinho na cewa a kodayaushe yana faɗa wa 'yan wasansa na baya da ya zama da cewa sun kasance suna tattare a guri guda lokacin da ya zama da cewa suna ƙoƙarin tare gida. Zaka ji ya ce maka basic principles a turanci. Abubuwan da ya kamata a ce ba sai an koya maka su ba, a matsayin ka na ɗan wasan baya ka san da waɗannan abu. Kowane gurbi ma kake buga kana da wasu principles a turance, wasu ababe da ya zama da cewa ka san su kuma kana yin su a duk lokacin da kake filin wasa. Kowane gurbi yana da nasa, tsaron baya akwai nasa, tsarin raga akwai nasa, tsakiyar fili akwai nasa, ɗan wasan gaba ma akwai nasa ƙarara a cikin filayen wasa. To wannan abin kamar da nake bayani tabbas shine abin da tawagar 'yan wasan Manchester United ya kamata a ce sun ka cikin wasan su a daidai wannan lokaci. Kaga Lammens, kaga wannan Lammens din gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Amfani da Onana ne ai da yanzu wani labari yake. Wallahi na ga maka da yanzu wani zance muke na daban ma gabaki ɗaya. Amma Lammens ɗin nan ƙwarai da gaske mai tsaron raga ne wanda za a je da shi, tunda kamar yadda Jason Wilcox ya faɗa ya ce tabbas sun so su ce fano mai tsaron raga ne dama mai nagarta wanda zai tallafa musu a shekaru masu zuwa, kuma suka gane cewa ba wani ba ne ya dace da wannan abun illa iyaka Senne Lammens mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din yanzu haka, wanda ya bayyana cewa akwai ɗaya daga cikin mutanensa wanda ya saka masa shi a cikin lissafi wata 12 da suka gabata, sai yanzu Man U ta yanke hukuncin cefano shi wanda yana cikin lissafin sa tun kafin zuwarsa wannan ƙungiya ma. A gani yanzu ko ba komai ana ganin amfanin wannan mai tsaron raga a cikin sassanin wannan ƙungiya. To shine dai, amma ku tsaya da Allah, ina da tambaya dan Allah, menene amfanin cire Patrick Dorgu a wannan wasan da Amorim ne tsakani da Allah? Patrick Dorgu da yake ƙwallo, yana ƙwallo, dan an bashi katin gargaɗi kawai sai ka cire shi ka sa dan uwanka. Ka san Dalot dan uwan Amorim ne ba, maganar gaskiya wallahi ba wasa ba. Allah ku akwai wani waje da suka haɗu ƴan uwanci na ga maka. Akwai dan uwansa na jini ne ma fa, ba na nesa nesa ba. Suna da kusanci sosai in ga maka. Yasa ya saka dan uwansa shi kuma wallahi kawai dan uwansa kaga a ƙarshe kuma Dalot ni yanzu ko rayuwa naka ce in bayar ma wallahi ba zan bayar ba. Dalot kashe ka zai da bindiga zai harbe ka billahi lazi. Amma dai a ƙarshe gaba ɗaya abin da ya burge ni da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shine martanin da suka mayar baya da aka zira musu ƙwallo na biyu a wannan kara. Ka gane? Ana iya zagin Matthijs de Ligt a ce har da laifinsa a cikin waɗanda suka ba da guduma domin ganin cewa Mathys Tel ya zira ƙwallo a ragar Manchester United. Dan shine zira ƙwallo na farko a ragar Man U domin warware ƙwallon Bryan Mbeumo a wannan kara. Amma kuma in ka dubi rawar da ɗan wasa de Ligt ya taka a wannan kara, billahi lazi ya cancanci a yaba masa. Ya cancanci a yaba masa. Kuma kaka ƙarshe shi warware ƙwallon da Man U aka zira mata. Shi warware wannan ƙwallon wanda ya nuna maka muhimmancinsa 100% a cikin wannan tawaga na Manchester United. Tun farkon wannan kakan De Ligt ya kasance ɗan ƙwallo da yake taka rawa tare da tallafa domin jagorantar ɓangaren tsaron baya na Manchester United. Amma saboda ƙwallaye da ake zira musu da yawa, babu wanda yake maganarsa. Ya za a yi maganin wanda aka zira ƙungiyarsa ƙwallo 18 zuwa wannan lokaci? Ba zai yi ba. Amma kuma idan ya zama da cewa mun yi jimilla mun ce dukkan su shirme ne, Allah ba mu yi masa adalci ba. Kamar yanzu ka kalli tawagar 'yan wasan gaba na Man U kace Cunha baya ƙoƙari, a to Sesko baya ƙoƙari, kai gaba ɗayan su ba sa ƙoƙari, aikin banza ne. To baka yi adalci wa Mbeumo ba, baka yi masa adalci ba ko na minti guda. Kamar kakan da ta gabata ne kace Man U sun kare na 15, shiriri tar banza, tawagar kowa shirme ne. Baka yi adalci Bruno ba da ya ba da gudumar ƙwallo 40 a wannan kakan wasan. To abin da yake faruwa da De Ligt kenan yanzu haka a wannan kakan wasa, wallahi yana ƙoƙari sosai mako, yana ƙoƙari 100% a cikin wannan tawaga. Amma ana gwagwarmaya, babu yadda ka iya, babu wani bayani da ka isa ka bayar domin ganin cewa ka kare dan wasan da kungiyarsa aka zira mata waɗannan uban ƙwallayen ko shakka babu a cikin wasanni da suka murza guda 11 kacal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Harry Maguire ma rauni ya samu, shi yasa aka sauya shi a wannan kara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci.
Amma kaga irin aiki tukuru da Mbeumo ya kuwa kan bala'i, wannan su Rashford wallahi ba za su iya ba. Sai mai lafiya Allah, su Rashford da su Antony nan ba za su iya koma su yi ƙoƙari wajen tare gida kamar yadda Mbeumo ne ke ba. Wala ba za su iya ba, kai ina ba za su iya ba. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar fa tana da matsaloli da dama yanzu haka, kuma ya bayyana cewa har yanzu dai tabbas suna farko farko ne, suna ƙoƙari ne na ganin cewa sun ci gaba da gyaro abubuwa tare da gyaro lissafi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya bayyana cewa wani lokaci sakamako yana iya tafiya akan irin wannan mataki da ya tafi a wannan wasan, don haka suna buƙatar inganta kansu kamar da mai horaswa ya bayyana, inda ya tabbatar da cewa akwai ababe da dama a gabansu da sai sun gyara kafin su kai matakin da ƙungiyar kamata ce ta kai. Ya bayyana cewa a lokacin da ake murza wannan wasa sun sake jiki tare da kwantar da hankalinsu na ganin cewa sun samu maki uku aljihunsu, amma mai horaswa ya bayyana cewa irin waɗannan ababen su ne ya kamata su gyara su, tunda sun sani wannan karan maki uku suna nan, sun samu guraben da ya kamata a ce sun zar ƙwallo, amma sun sake jiki sun kwantar da hankalinsu kamar da mai horaswa ya bayyana, inda ya bayyana cewa da ya kamata a ce sun sani tabbas komai na iya faruwa a cikin irin wannan kara. Tabbas daga zarar an zira ƙwallo lissafi na iya sauyawa, kuma tabbas abin da ya faru da su kenan a wannan kara kamar da Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United ya tabbatar. Amorim ya bayyana cewa sun yi imani da kuzarinsu tare da nagartan da suke ɗauke da shi wajen zira ƙwallon raga, amma tabbas wannan karawa da Tottenham bai ji daɗin sa ba ko da minti guda. Dangane da ɗan wasan Benjamin Sesko wanda ya fita a wannan kara Man U ta karkare da 'yan wasa 10, Amorim ya bayyana cewa rauni yake ɗauke da shi. Tabbas sai sun yi duba na tsanaki kan wannan raunin kafin su san inda zancen ya kwana. Ya kamata a ce Sesko ya zira wannan ƙwallon da bai bari Van de Ven ma ya masa hauragiya ya sake wallahi irin wannan sa jikinka zaka yi dama kafin ya zo ka sa kafarka a wurin, yana kai kafa zai taka bole taka ka bugun da ka sai mai tsaron gida shikenan, wallahi shikenan. To amma dai yanzu kan kurun kus ana iya cewar magana ya riga da ya kare. Man U Tottenham sai kuma shekara ta 2026 lokacin da za a sake karawa a filin wasa na Old Trafford birnin Manchester. Kai dai yanzu mu tsallake birnin Manchester a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Eh, ƙwarai ko da gaske. Karo na farko bayan mintuna 812, awa 13 ana murza wasanni a gasanni daban-daban, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal an zira mata ƙwallo a raga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi ƙwallo ya shiga zaren su. A ƙwallo ya shiga zaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma karo na farko kenan a wannan kakan wasan da aka zira Arsenal ƙwallaye biyu a raga a wasa guda kamar da bayanai suka tabbatar. Dan wasan da ya kawo ƙarshen wannan tarihi ba wani ba ne illa tsohon dan wasan karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wato Daniel Ballard. Alhajin Allah, ƙwallo ta ci wallahi na ga maka. Wannan ƙwallon tabbas irin wannan shine abin da dama ya kamata ya kawo ƙarshen irin wannan dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta shafe tana tafiya akan irin wannan mataki ko shakka babu da takarwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babana, wannan ƙwallon ta ci. Ka duba yadda ya lissafo ta a ciki. A ɗan wasan baya ne fa. Abin da za ka zauna ka tambayi kanka kenan, ta yaya aka yi ɗan wasan baya samu irin wannan nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin akwatin yadda 18 ɗin abokan karawa ya zabga ƙwallo a zare haka? Wallahi iyawa ne ɗan bala'in nan ya iya ne kawai. Billahi lazi ina ga maka, kar ka sha mamaki a tefe je ce yana son sa a siyo masa shi, dan ka san shi duk inda ya ga ɗan wasan baya jinin sa harawa yake, yana so kawai gaskiya. To shine bayanin a daidai wannan lokaci. Amma gayan ya sha bol fa, ba gayan ya sha bol gaskiya na ga maka, kuma ya kasance ɗan ƙwallo mai muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland a wannan kara a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da akwatin yadi na 18 na ƙungiyar sa ta Sunderland. Ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland ta warware shine mutumin da ya gyara ƙwallon Brian Brobbey ya zira ta raga. Wallahi na ga maka. To Arsenal dai yanzu ana iya cewa kurun kus magana ya riga da ya ƙare. Maganar gaskiya shine a farkon wannan kara Arsenal ta nuna kamar ba za ta iya ba, musamman saboda yanayin yadda Sunderland ta tunkari wannan wasan. Kuma wallahi in gama gaskiya, Sunderland ne suka mai da Arsenal suka buga irin ƙwallon da suke so su buga. Shirme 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 haka ana buga ƙwallon ana tsayawa, suka ƙi barin Arsenal ɗin samu kwanciyar hankalin da za su sake jiki, ya zama da cewa an sa ƙwallon akan ciyawa an gara ta an buga ta. Su suka ƙi yadda, su suka ƙi yadda. To gidansu aka zo, filin wasan su ne, nasu ne, magoya bayan su ne, suna nan suna ihu suna ba su cikakkiyar goyon baya. Shi kuma mai horaswa ya riga shiro lissafin sa dama, ya san abin da ya zo nema a wannan kara. Yasa ga an tafi hutun rabin lokaci gabaki ɗaya ƙungiyar ta Sunderland ita ce kan gaba a cikin wannan kara. Sun suka sun shiro lissafin su, amma Arsenal sun burge ni. Ka san me da aka da daga hutun rabin lokaci kaga sun nutsar da su, sun gwada musu yaro yaro ne, duk shirin yaro sai ya jira mu wallahi. Abin da suka musu kenan kawai, suka nutsar da su, gwada musu kai sai kun jira mu ba, ku jira mu ga abin da za mu yi a wannan kara tukuna kafin mu sanya ne abin zai kasance. Maganar gaskiya shine kullum za mu iya zama Mu ta bayani, mu soki Victor Gyökeres, mu ce baya zura ƙwallo, mu ta, amma a radon Allah Arsenal ta rashin sa a wannan kara. Sun fara fafata ƙwallon kamar ya ne za su iya ne ko ba za su iya ba, duk da ɗan wasa Mikel Merino baka isa ka kalle shi ka zage shi ba, saboda ɗan ƙwallo ne shi ma mai nagarta kuma ya san aikinsa, amma kuma kuzarin da Gyökeres suke ba su a wannan wurin shine abin da suka kewarsa. Da haka da hutun rabin lokaci kanka an kara Arsenal ta yi ta kai har yanzu ina ga bayan minti 10 ta kai har yanzu ƙwallo kai uku, sai kawai Saka ya warware ƙwallon, shikenan. Daga nan kuma ka sani dama a Saka yana warware wannan ƙwallo, ƙungiyar ƙwallon gaba Sunderland din ana iya cewa an buɗe take nan a wannan wasa. Yace to shikenan, bari mu jira mu gani za su iya zira bugun kusurwar tasu ne ko kuma bugun tazara ne ko kuma menene abin da za su samu domin ganin cewa sun samu nasara a wannan kara. Ka san Allah da Leandro Trossard ya zira wannan ƙwallon, nake dama irin waɗannan ƙungiyoyin kana buƙatar abu na musamman domin ganin cewa ka ƙarshen su tare da taka musu birki, ka kuma nuna musu cewa nagarta ba sa'an nagarta ba ne wani lokacin. Billahi, saboda ƙungiyar ƙwallon gabar Sunderland kamar yadda na bayani baka isa ka ce zaka kalli tawagar ta ka kalli tawagar Arsenal ka ce nagartan su iri ɗaya ba ne. A'a, ba zai yi ba, kai da Allah ba zai yi ba, labarin banza ne. Amma ka gani inda suka taka rawa a cikin wannan kara tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gabar Sunderland ɗin, duk da haka wannan ƙwallon ka Trossard ya sha ball. Wallahi Trossard ya sha ball, na gani in faɗa na ga maka. Zuga mai kawai dan bala'in yake ka tare idan ka iya. Shikenan. Duk da na yi bayanin cewa dama karawan za ta kasance karawa mai matuƙar wahala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nace ƙalubale ne ma wa Arsenal wannan kara. Kuma ka gani a ƙarshe ƙalubalen ya kasance ƙalubale wanda Arsenal ta ji jiki saboda yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba Sunderland take shirya kanta ɓangaren tsaron bayan nan. Suna shirya kansu. Kaga inda suka fara wasan, 'yan wasan bayan ma mutum biyar suka fara da shi tukuna. Nace to ba sun zo da shirin su gaskiya da kyau domin ganin cewa sun taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a wannan kara ko shakka babu. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci kana iya kallon su ma ka ce sun yi ɓarin maki a daidai lokacin da ya dace. Duk da sun samu nasarar ɗaukan maki a wannan wasan, muna iya cewa shikenan. Maganar gasar ajin Premier, duk abin da ya faru karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yana iya kasancewa ribar Arsenal ne. Duk da haka yanzu ma ribar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne a daidai wannan gabar, saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi karan batta ƙwarai da gaske. Kuma ka gani yanzu an tafi hutun wasannin ƙasashe ne a daidai lokacin da raunuka suka yawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gaskiya. Dan shi da kansa Arteta da aka tambaye shi ya ce tabbas Arsenal tana buƙatar wannan hutun la'akari da yawan raunuka da take da shi a cikin togarta. Wallahi suna buƙatar hutun sosai ma kuwa. Gashi yanzu sun samu musamman ɓangaren gaban nan, Kai Havertz baya nan, Gyökeres baya nan, dan wasa wannan menene sunan sa Noni Madueke baya nan a cikin togar gaba ki ɗaya. A ce ka rasa mutum uku daga cikin 'yan wasan ka na gaba, ai ka san dole ka sha wuya. Martinelli baya nan, mutum huɗu ke da ba. Mutum huɗu an barka da Leandro Trossard ne kaɗai, sai ɗan wasa Mikel Merino wanda ba ɗan wasan gaba ba ne, sai Bukayo Saka, su kaɗai ne. To kana buƙatar aje hutu saboda ka je ka gyaro lissafin ka musamman a ɓangaren ɗakin jinya. Amma na gaya ma gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Sunderland wallahi sun burge ni. Yawwa, mun ba bayan Arsenal kar ku ja haushi. Yawwa, kuma ni don ku ne, amma da wasu aka yi wa kuma za ku ce tabbas Sunderland sun burge ku. Saboda wannan ƙungiya ta Arsenal an rasa wata ƙungiya har a gasar cin kofin zakaru za su iya kallon sa idan su ce kai ƙarya kuke sai mun ci ku. Wallahi an rasa. Amma Sunderland ta ce a haf ku bar mana aikin. Ai mu ne za mu gwada musu cewa mu yara ne, amma mun zo da shirinmu da ganin mun taka musu birki a wannan gasa. Wallahi sun burge ni. Ba ƙaramin burge ni suka yi ban na gama. Ai ku haƙuri kawai, ni zan ga muku abin da yake raina ne, kuma gaskiyan zancen zan ga muku dalla dalla a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horas da ita ya bayyana ɓacin ransa tare da takaicinsa ƙarar a fili dangane da bayanin da ya shafi wato zance da ya fito na maganar zira ƙwallo a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma shi da kansa Arteta yake jinjina wa abokan karawa ya kamata a yi. Yauwa, ya ce dole jinci da kansa ya ce dole jinjina ƙungiyar ƙwallon gaba Sunderland la'akari da rawar da suka taka a wannan kara gaskiya. Shi da kansa ya faɗa ka. Yace to ai shikenan, mu suwa da ba za mu ce ba haka ba, tunda kai da kanka kai wannan bayani ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma ka san me, wannan wasan ya nuna maka ƙarar a fili cewa a gasar ajin Premier babu wasa mai sauƙi ne kawai. Wallahi na ga maka babu wasa mai sauƙi ko na minti guda a cikin sassanin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da Arsenal ɗin ta samu damammaki da ta yi taɓaro su, wani ƙwallo da Saliba ya samu ya kamata ce tuntuni an tsinto wannan ƙwallon a zare. Amma Sunderland ta nuna ma cewa za a taka tare da su 100% kuma wasanni masu sauƙi a gasar ajin Premier ina babu su tukuna gaskiya. Kai dai mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves yanzu haka kafin mu dubi Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, sai mu nausa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves wasa ne da zaka iya kallon sa kace tabbas ga misali nan an baka na abin da yake iya faruwa a duniyar ƙwallon kafa a kowane minti kuma a kodayaushe. A hutun rabin lokaci Saboda gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi a wannan kara na ganin ta buɗe ɓangaren tsaron baya na Wolves ta zara ƙwallaye, magoya bayan ƙungiyar suka saka ihu, ba ma yi, ba ma yi, ba ma so, ba ma so. Aka tafi hutun rabin lokaci aka dawo. Ita dama ƙwallo daɗin ta kenan. Kana da damar da za a baka a hutun rabin lokacin nan ka je ka gyara lissafin ka. 'Yan wasan Chelsea suka ce to shikenan, ai ko za mu saka ku tafa mana an kammala wasan gaba ki ɗaya. Sai ga shan karkare wasa magoya baya suna ta tafi na gama, ana dariya, ana ta tafi kawai ana murna. Ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan gasa na cin kofin Premier, karawar da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci ta yi gwagwarmaya wajen ganin cewa ta buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan karawa. Maganar gaskiya kenan. Ba ƙaramar gwagwarmaya suka yi mintuna 45 na farkon nan gaskiya. Sunderland ta nuna ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta nuna taurin kai sosai ma kuwa, ta nuna taurin kai ta ce ku buɗe mu idan kun isa. Tunda kaga sun canja mai horaswa. Shi kuma mai horaswan ya gano cewa mataki na farko shine ka gano yadda ƙungiyar ka za ta hana yawan ƙwallaye da ake zira mata tukuna. Kuma shine abin da suke a wannan wasan. Sun yi ƙoƙari na ganin sun hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea zira ƙwallo a wannan kara. Amma ka san ita ƙwallo babu ruwanta, in dai har mai horaswa yana da shirinsa, tabbas hakan yana iya haifar masa ɗa mai ido ko shakka babu a cikin wasanni da ƙungiyarsa take murza. Kaga yadda suka yi, da suka tashi sai suka ɗauki ɗan wasa Alejandro Garnacho da shi da Pedro Neto, ya zama na cewa an sa su sun yi amfani da sauransu da kuma gudunsu. Shikenan kawai suka dinga shiga ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves suna ba su matsala. Ga ƙwallon da Garnacho ya saro ɗan bala'in nan wa Malo Gusto ya taɓa zare a cikin wannan kara. Aka ce lissafi ta kankama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan wannan ƙwallo da Malo Gusto ya zira. Ƙwarai ku da gaske. Bayan wannan ƙwallo da Gusto ya zira shikenan sai ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ya buɗe. Harka kawai sai ta buɗe. Magoya bayan Chelsea sai biki kawai ake ana murna. Saboda lissafin ya kai musu a matakin da suke buƙata a cikin sansani na wannan ƙungiya ko shakka babu. Maganar gaskiya shine sun har yanzu suna kewar ɗan wasa Cole Palmer. Maganar gaskiya suna kewar nagartansa a ɓangaren akwatin yadi na 18 na abokan karawa. Matuƙar kewar nagartarsa suke har yanzu. Duk da yanzu Maresca ya gano ya fara amfani da 'yan wasansa na gefe 100%. Ƙwarai kuwa, kuma ka gani Pedro Neto ɗan ƙwallo ne wanda za ka yi gwagwarmaya na ganin ka cire shi daga tawagarka. Akwai wani yayana da muke magana da shi, yana min bayani dangane da Pedro Neto nan mai iya da kullum ake saka shi. Yace akwai dalilin da yasa kaga har ko ƙasar Portugal idan ya je kullum sai ya buga. Saboda guduma da yake bayarwa wajen tare gida, neman ƙwallo, karɓar ƙwallo, raba ƙwallo da kuzarin da yake da shi na ko minti 200 za a buga zai iya buga. Shi yasa kowane mai horaswa za ka ga yana son sa. Ko ka ga yanzu a sansanin Chelsea yana zura ƙwallaye. Dan haka dole ne a saka shi. Shi yasa masu ɗora alamomin tambaya kan ɗan wasan kullum yana buga, shin suna da Estevao Willian, me yasa ba a sanya shi? To dalilin kenan. Estevao Willian yaro ne, ba zai iya baka kalan wannan kuzarin da Pedro Neto ke baka ba. Kuma shi kaga Estevao ɗan ƙwallo ne na ƙyale-ƙyale da zamani, ba irin su ba za ka yi tsammanin su gida ba dama. Ba za ka yi tsammanin su gida ba gaskiya. To amma shi kuma Pedro Neto ba ruwansa. To shi yasa kullum Pedro Neto shine mutumin da zai dinga fara wasanni a gaban ɗan wasa Estevao Willian. Amma kaga daga shigan Willian ɗin nan ɗan bala'in nan, wani ƙwallo da ya saro wa Joao Pedro Neto, ka la ilaha illallah. Wanda asalin Brazil kenan ina ga maka. Ƙasar Brazil ne kawai kaga shi Neto dama ɗan boy Neto. Joao Pedro ɗan Brazil ne, Estevao ɗan Brazil ne. Na ga maka Brazil ɗin ne kawai ta magana a wannan wurin. Aka ce a ɗauko ƙwallo a zare mu je zuwa. Shikenan. Wallahi kuma ka san dama irin su ɗan wasa Estevao Willian ɗin nan ɗan ƙwallo ne masu nagarta waɗanda ba za ka yi tsammanin su tare maka baya ba, amma kuma magoya baya suna son ganin sa a filin wasa ko daushe. Saboda duk lokacin da yake ɗauki ƙwallo za ka yi tsammanin wani abu zai faru. Wataƙila zai ɗan yi walanke ruwansa ya yanke wani ko ya yi wani wanke-wanke a wani wuri ko wani abu. Irin haka ne ka gane. To shi magoya baya suna son irin waɗannan ƙwallon masu zara. Zai zari ɗaya biyu uku kafin ya haɗo wani abu sai ka ga magoya baya kawai sun hau tafi. To amma kuma rashin ba da gudunmawa da yake ɓangaren tsaron baya sa a kodayaushe ɗan wasa wato Pedro Neto zai fara wasanni. Dan kuma Enzo Maresca yana son wannan ɗan wasa 100% a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ka dai gani sakamako ya samu, Joao Pedro ya zira ƙwallo, Malo Gusto ya zira ƙwallo, ɗan wasa Alejandro Garnacho ya ba da tallafin zira ƙwallo guda biyu a wannan kara. Chelsea ta jajjage ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan wasan, ta kuma samu sakamako kamar da na tsammani gaskiya. Na yi tsammanin haka dama, kuma gashi sun samu wannan sakamako cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Na ga mutane yanzu sun fara nuna alamomin tambaya na cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wai shin ya ne za su yi takarar neman lashe gasar ajin Premier ne, dan yanzu haka sun kukkutsa sai shiga har mataki na biyu bayan nasarorin da suka samu guda biyu a jere a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Nake to ga su dai ga karawar su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Arsenal ranar 30 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 nan. To a nan ne watakila za su iya tabbatar mana shin za su iya ko ba za su iya ba. Amma ni dai Nazir Jarmajo Ba zan taɓa yarda da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, sai dai idan sun yi na gani, saboda tarin yara ne. Yaro kuma a kodayaushe idan yarintarsa ya tashi zai maka yarinta, babu abin da ya dame shi in ga maka. Yawwa, sai dai mu gani in sun yi mun gani to, amma ni babu abin da zai sa ni in sharhi kan makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da waɗannan yaran. In faɗi wani abin da ba shi ba ne ku zo nema na, a'a ba zai yi ba. In ji mu ga bayan su saka fatan su na cewar abu mai kyau na iya faruwa nan ba da jimawa ba, a'a ku jira idan ya faru wallahi zan zo in ga muku nan cewa wallahi kun yi namijin ƙoƙari billahi lazi. Maresca mai horas da 'yan wasan Chelsea ya tabbatar da cewa ɗan wasa Moises Caicedo duk da ya fita daga filin wasan yana ɗingisa ba shi da wata matsala ko na minti guda, inda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske za su duba lafiyarsa, inda shi ko ɗan wasa Enzo Fernandez shi da kansa ya tabbatar da cewa ba zai dangana sansanin ƙasar Argentina domin murza wasanni wannan ƙasa ba kamar ɗan wasan ya bayyana, inda shi ma Pedro Neto an bayyana cewa tabbas ya fita a wannan kara ɗan takaitaccen rauni, amma an bayyana cewa babu wata matsala, zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar wasanni wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ƙasar Portugal. Muna buƙatar gaskiya, muna buƙatar kan muka a gasar ajin Premier kawai mu karkare ta karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Liverpool kafin mu nausa ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce za ta karɓa ƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Babban wasa kenan na ƙarshen wannan mako a gasar ajin Premier, wasa ne da zai ɗauki hankalin duniya, musamman ma idan kai la'akari da cewa mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wannan shine wasa na 1000 da zai horas a matsayinsa na mai horaswa. Ya horas da wasanni 999 yanzu haka, nasarori 715 tare da samun nasarar girgiza kofuna 40 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Maye ne fa, maye ne wai da aka masa tambaya shi shine mai horaswa da yafi kowane mai horaswa taka rawar gani a duniyar ƙwallon ƙafa, yake shi ma haka yake ji dai gaskiya, haka yake gani, eh haka yake jin labari, yace kaji ɗan duniya kofuna 40 ba wasa ba ne ba, nasarori 715 a wasanni 999, lissafi ne mai kyau gaskiya, lissafi ne mai mugun kyau ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyoyin da ya horas, Barcelona, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wacce ita ce ƙungiyar da ya fi horaswa a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Shekara 18 kenan da fara aiki da mai horaswa Pep Guardiola. Na gaya maka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kawai tashi ya kamata su yi su tsaya domin ganin cewa sun ba da cikakkiyar goyon baya wa tawagar ƙungiyar su samu nasarar jibgar Liverpool. Shi ne kawai gaskiyar zancen. Dan irin wannan lokacin ba lokaci ba ne da za a tsaya a yi yarjejeniya da wata ƙungiya ko wani lokaci ne na biki. Yawa lokacin 'yan wasan ƙungiyar ma ya kamata wannan ya kasance ƙwarin gwiwarsu a wannan kara. Maganar da wasannin Pep ɗin nan ba billahi lazi. Ke gare ke mun kar yadda a musu irin nan ya sunan sa Arsenal din gasar sanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wallahi na gama zan ƙara maimaita labarin. A rediyo muka ji wasan nan fa, a rediyo a BBC aka ci Arsenal 6 a wasa na 1000 da Arsenal din horas. Wallahi kar su yadda in suka bari aka musu haka sun bari an ci mutuncin su gaskiya. Su dage kawai su jajirce su sa jiki domin ganin cewa a ƙarshe sun ka nasara wa mai horaswa Pep Guardiola a wasansa na 1000 da ke shirin horaswa. Abubuwa da dama sun canja a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kakan wasan ko shakka babu, musamman salon wasa, dabaran wasa, yanayin da suke buga wasanni gabaki ɗaya, musamman baya da mai horaswa Pep Guardiola ya gano cewa fa an riga an fara yi masa nisa an wuce shi, sai sake gwangwaje ɓangaren mataimakansa, ya kasa sabbin mataimaka, musamman Pep Lijnders ya kawo daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tsohon mataimakin mai horaswa Jurgen Klopp a cikin sansanin wannan ƙungiya. A yanzu in ka lura salon da suke buga, ɗan wasa huɗu a baya, ɗaya a gabansu, huɗu a tsakiya, Erling Haaland a gabansu. Shine mutumin da muke da tabbacin ko da yaushe yana iya kasancewa a filin wasa dama domin murza wasa wa ƙungiyar. Wani lokaci ma idan sun zura ƙwallaye ya ishe su sun gaji, sai su kuma buga 'yan wasa biyar a bayan nan, ɗaya a gabansu da kuma uku, sai kuma Erling Haaland a gabansu. Sai ka ƙwallayen yawanci ta gefe ake kawo su wa Erling Haaland yana zira su a raga. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth misali ne mai kyau. Sun buga wannan huɗu, ɗaya a gabansu, huɗu Erling Haaland a gabansu. Kaga da yake sun saka 'yan wasa masu tsantsi, Phil Foden da shi da ɗan wasa Rayan Cherki, an ɗauki ƙwallon cikin hanzari tap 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 an tafi da ita. Erling Haaland ya zira ƙwallaye biyu a raga kafin a ankara. Shi Haaland dama ka sani in dai har ka saka masa ƙwallo a gabansa, wannan kuzarin da yake da shi, ƙarfin da yake da shi da kuma yunwan zira ƙwallaye a raga, da ma ka san mutum ɗin ne zai samu nasara. Amma a wannan karan zai karo ne tare da Virgil van Dijk, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, ko ɗan wasan baya, kaftin ɗin ƙungiyar ta Liverpool Virgil van Dijk. Van Dijk ya kasance a duk lokacin da ya tunkari Erling Haaland, ƙwallaye biyu kacal Erling Haaland ya zira a wasanni bakwai. Yace to ai Haaland ba zai ci baya akwai Foden.
Foden dan yanzu alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa kakan wasa biyu kenan a jere ɗan wasan ya zira ƙwallo 25 a waɗannan kakan wasanni guda biyu a dukkan gasanni. A gari karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Borussia Dortmund da kasance wasu ƙwallo guda biyu da ya ci masu zaƙi na gaya maka irin wannan in ka ci su sai ka ji hankalinka ya kwanta kawai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma kuma ita ma Liverpool din ba za mu bar ta a baya ba gaskiya, saboda ƙungiya ce wacce a kwanakin baya ta kasance tana gwagwarmaya wajen tare gida, dan tun daga ranar 17 ga watan Satumba zuwa 29 ga watan Oktoba duk wasannin da Liverpool ta zira an zira mata ƙwallaye. Amma kuma yanzu ta buga wasanni guda biyu a jere ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Ta doke Aston Villa 2-0 a filin wasan ta na Anfield, ta doke Real Madrid ɗaya tak mai ban haushi filin wasan Anfield. Da ba da rawar da Courtois ta kama da yanzu wani zance muke. Kwarai ku da gaske. To bayani shine lokaci na ƙarshe kakan wasan ta gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta tunkari Real Madrid da City a jere da duk ta samu nasarar doke su. Lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya kamata ta taka birki a gwagwarmayarta a wasanni a jere a jere a wajen gida a gasar ajin Premier. Dan zancen an tabbatar da cewa Liverpool yanzu haka wasanni uku a jere kenan a wajen gida ta buga ba tare da ta samu nasara ba. Yake to daman sa ya same su a wannan kara. Arne Slot ya koma kakan da ta gabata shine kawai abin da za mu ce. Conor Bradley ba sabon dan ƙwallo ba ne. Van Dijk da Konate suna nan kamar da ka sani. Andy Robertson har tambaya ake shin zai iya buga wasanni huɗu a jere ko a cikin sansanin wannan ƙungiya. Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch, Alexis Mac Allister baka isa ka ce dukansu ba su lashe gasar ajin Premier a kakan da ta gabata ba. Salah shi ma an taka wannan muhimmiyar rawa da shi, sai dai mu sani ba shin ko Gakpo ne ko Florian Wirtz ko dan wasa Hugo Ekitike ne ko Alexander Isak. Amma kowa Arne Slot ya saka ina ganin wannan wasan za a yi ba ta kashi a cikinta tare da yin kargini birgini dan karan batta ne tsakanin waɗannan jerin goge guda biyu. Fitaccen ɗan wasan gaba a gasar ajin Premier a wannan kakan Erling Haaland zai karo tare da Virgil van Dijk da Ibrahima Konate. Zuba ido kawai 5:30 mu gaya wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Alhajin Allah, mu nausa ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da abokiyar karawanta na wane ne sunan su Rayo Vallecano. Barcelona kuma tana tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Akwai rikici ina gaya maka. Karfe 4:15 Estadio de Vallecas zai karɓa kuncin karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na gaya maka Madrid rabon su da samu nasara a wannan filin wasan ana magana shekaru uku kenan a jere ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ta taka wa Real Madrid birki wajen samun nasara a wannan filin wasa. To Real Madrid yanzu haka tana yaƙin dawowa kan ganiyanta ne bayan tuntuɓe da ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru idan baka manta ba. Rayo Vallecano ko tana ana iya cewa kusan tana kan ganiyanta ne yanzu haka gaskiya. Sun samu nasara ma a wasan da suka murza a gasar cin kofin Conference League, suna mataki na shida a wannan teburi na wannan gasa, sun lashe wasannin su guda uku a cikin huɗu da suka gabata, amma kuma wasan su na ƙarshe a gasar cin kofin La Liga Villarreal ne ta musu dukan sakwara da wankan jego, ta yi musu bugun kyalli da ci 4-0 a wasan da suka fafata. Yace to kaga dai kuma dama ne wa Madrid gaskiya, dama ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, tunda ka ji wannan duka da aka yi musu. Gashi ƙungiyar ta Rayo Vallecano tana mataki na 10 ne a teburin gasar La Liga bayan nasarori guda huɗu, kunnen doki biyu da rashin nasara guda biyar a wasanni 11 da suka murza a wannan kakan wasan. Gashi kuma ba sa ma ƙoƙari a gidan mutumina, ba sa ma ƙoƙari a gidan shine ma abin damuwa a halin yanzu. Saboda a wasanni guda huɗu da suka murza a wannan filin wasan maki 5 kacal suka ɗauka a gidansu fa a wannan kakan wasan. Maki 5 kacal suke da shi a wannan gidan. Ita ko Madrid in dai maganar taka rawa a wajen gida ne sun kulle ƙofa yanzu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A wasannin su da suka murza guda biyar a wajen gida sun kwashi maki 12 kamar alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar, wanda shine tarihi mafi kyau a gasar cin kofin La Liga a wannan kakan wasa. Yasa nake maka Madrid tana da dama domin ganin cewa ta binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano a wannan kara ko shakka babu. Kuma ka sani dole ne su yi da martani bayan abin da ya faru a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dama gwaji in kai babbar ƙungiya ne gwajin ka kenan mako bayan mako, in kana samun nasara ya za a yi ka ci gaba da samun nasara. Duk lokacin da ya zama cewa ka tuntuɓe to ya za a yi ka farfaɗo daga wannan tuntuɓen domin mai da martani ka kuma da kan ganiyarka. Madrid ita ce ƙungiyar da ta fi kowa tarihi mai kyau zuwa yanzu a gasar cin kofin La Liga. Sun murza wasanni 10 da suka samu nasara, rashin nasara guda ɗaya kacal, sun karɓi maki 10 daga cikin waɗannan wasanni 10 kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci. Tazaran maki 5 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dama ce a gare su su buɗe tazaran da koma tazaran maki 8 idan har suka samu nasara a wannan kara. Ka gane?
Waɗannan bayanan duk suna nuna maka cewa wasan zai kasance wasa ne mai matuƙar santsi tare da tauri wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a lokaci guda. Ka san ka samu abu mai santsi da kuma kasance yana da tauri, to irin abin da Real Madrid za ta fuskanta kenan a wannan kara na ga maka. Akwai rikici a gaban su ba, akwai rikici a gaban su ina ga maka 100%. Amma kuma Alonso yana da 'yan wasa masu nagarta da ya kamata a ce sun fito samu sun fito kwansu da kwarkwatar sun samu mafita wa Real Madrid a wannan kara domin ganin cewa ta samu nasara. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa sun riga sun tattauna dalla-dalla, sun yi sharhi dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yanzu hankalinsu ya karkata kan karawa da Rayo Vallecano. Ya ce dama yanzu damuwarsu wasa na gaba ne, musamman idan sun buga wasan da ya gabata sun riga sun wuce shi shikenan. Shi yasa na gaya maka ƙalubalen babban ƙungiya kenan. Duk wasan da ka buga ya wuce ya wuce, na gaban ka shine damuwan ku. Babu ruwansu da maganan wani abu ya zo a kawai ƴan ƙwallo su ne da hankali wajen ganin cewa sun samu nasara shine damuwar babbar ƙungiya, musamman a Real Madrid da babu uzuri. Madrid ta uzuri a ina? Wallahi ba za su taɓa yi, wallahi ana cinka koran ka za su. Babu ruwansu in su aka yi wasu rashin nasarori ma da bai suka ga kawai yaya za su ce baba kawai ka je, yawa bari mu nemi wani kawai, kai ba za ka iya ba gaskiya bisa ga dukkan alamu. To shine dole ne Alonso shi kansa ya sani ƙungiyarsa ta mai da martani a wannan kara. Rayo Vallecano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai horar da Xabi Alonso ya bayyana cewar wasa ne wanda zai kasance mai ɗumi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duba da cewar Rayo tana kan mataki mai kyau a halin yanzu. Ƙwarai ko da gaske yake tabbas sai shirya tunkarar wannan wasa mai ɗumi a cewar Xabi Alonso mai horar da 'yan wasan Real Madrid. Alonso dangane da tsakiyar filinsa da kuma ɗan wasa Federico Valverde ya bayyana cewar a matakin da Madrid take a halin yanzu tabbas ɗan wasa wato Federico Valverde zai ci gaba da murzali da a wannan gurbi, duba da cewa ya nuna nagarta da yake ɗauke da shi saboda ya taka rawa a wannan gurbin. Yake tabbas kowa ya san nagartan ɗan wasan kamar yadda mai horo sun yi bayyana tare da irin guduma da zai iya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cewar Xabi Alonso. Alonso duk da haka ya tabbatar da cewar lamba biyunsa Trent Alexander-Arnold ya shirya domin dawowa fagen daga a wannan kara kuma ya fara wannan kara kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ya bayyana cewa yana taka muhimmiyar rawa wa Real Madrid a sansanin atisayen ƙungiyar a cewar mai horaswa Xabi Alonso a shirin su na tunkarar wannan kara. Ka samu karkare da wannan hutun da za ta fi da nasara kawai kuma. Yawa kowa ya samu nasara, kowa ya doke ɗan uwansa kawai a wasan da za a fafata in an da daga hutun wasannin ƙasashe a ɗora daga inda aka tsaya. Mutumin ya ban fa cire Barcelona a cikin lissafin kowa ya samu nasarar nan ba, su ma kawai su yi nasara. Yawwa kowa ya ɗan sha wuya a kwanakin baya bayan nan, dan haka ɗan samu a ɗan sha iska, ka gane ai. Yawwa ɗan Barcelona suna ta murnar koma sabuwar shugaba ni zai fito ce wai ni Nazir Jarmajo fa shugaban magoya baya bana zai ce wai ni ban taya Barcelona murna ba saboda sun dawo filin wasa. To shikenan. Alhaji Aliyu Zalamu ta Gombe ma zakin kura ya zo na ta min hayaniya. Da jibai ban kira shi na masa murna ba kaza da kaza an dafi nake to ikon Allah. Wai ni ɗan adawa ne. Nake ni kuma in yi adawa saboda kun koma filin wasa. Tsakani da ni muku adawa ban isa ba. Ni in yi Barcelona da ban isa ba gaskiya. Wallahi tallahi ban isa ba. Yawwa amma ba damuwa, yanzu ni a matsayina na Nazir Jarmajo wanda ya kasance shine mai ka bayani a wannan shafi a kodayaushe kuma mamallakin wannan shafi na Kurra TV, ina taya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona murnan komawa filin wasan su, amma ba koma filin wasa a hukumance ba saboda ba ku murza wasa a filin wasan ba. Yawwa kun yi atisaye ne, atisaye kuma ba shine yake nufin an dawo a hukumance ba. Ku jira mana da a hukumance ko ba haka ba? In kuma kuna so a muku murna ne ba a da a hukumance ba to sai a yi murna shikenan. Yawwa tunda yanzu kun kalubalance ni zan yi muku murna, in kuma kun koma a hukumance ba ruwana saboda na yi murna yanzu. Yawwa kawai shine bayanin. Eh dan tabbas shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya zo yana ƙorafi, to na taya ku murna yanzu kun da sabon filin wasan ku wanda an gwangwaje shi ba a kammala ba. Akwai aiki har yanzu ta sama da ake ana tsoro kar ana ƙwallo wani abu kwangirin aiki na siminti da aka zuba ya faɗo akan Yamal, shi yasa ba a so a dawo. Yau shi yasa shi Joan Laporta ya dage lallai lallai ya fi so sai an karkare aikin kaf, an samu akalla wani mutum magoya bayan mutum 40,000 su da filin wasan kafin ya zama da cewa an da an ci gaba fafata wasa wannan filin wasa. Amma ka ji shugabanni sun ce ina ban yi daidai ba, to shikenan ina nemi afuwar ku gabaki ɗayansu, kuma gashi na turo muku saƙon taya murna na musamman a cikin sassan wannan ƙungiya. Barcelona rabansu da su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a gida dai alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa daga shekara ta 2015 zuwa yanzu nasarori guda biyu kacal ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano kamar da bayanai suka tabbatar. Celta Vigo yanzu haka tana kan ganiyarta, shine ni abin da ya fi damuna ƙwarai ku da gaske. Duk da a wannan kakar a gasar La Liga nasarori biyu suke da shi, Kunnen doki bakwai da kuma rashin nasara guda biyu a wasannin da suka fafata a gasar cin kofin La Liga guda 11. Amma kuma a dukkan gasanni ƙungiyar Celta Vigo tana kan ganiyar ta kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Saboda sun samu nasarori a wasannin su guda biyar gabaki ɗaya da suka gabata, kuma a wasa takwas da suka fafata ba a doke su ba kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wato wasanni takwas kenan da suka gabata. Kuma za su shiga wannan kara da ƙwarin gwiwa, kuma fa maganar gaskiya shine za su amfani da nakasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wajen tare gida. Nakasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wajen tare gida fa yanzu ba wai ɓangaren tare gidan ba gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske ba wai maganar tare gidan ba ne kawai. Dan baka manta ba ina ta bayani kullum ina cewa Rufa'i. Daga na yi bayani zan ce maka Rafinha. Daga na yi bayani zan ce maka Rafinha. Na ga wani har tuna mun yake. Yana cewa lokacin da aka zo za a sayar da Rafinha nake cewa kar a sayar da shi yana da amfani. To yanzu an manta abin da ya wuce ya wuce. Aiki na nake ni ba ruwana, ba zan ɗauki wani tsohon nasarar da ta samu da shi ba, ba ruwana ni ba ruwana. Ai kakan da ta gabata ƙwallayen da ya zira. Yau a lokacin wallahi na ga maka ƴan Barcelona sun fi sani a gaba suna ta a kore shi kawai bani da gaskiya kaza da kaza baya musu ƙoƙari waye waye. Yanzu gashi Rufa'i ya tafi rauni ana ta Rufa'i ya dawo, Allah ya taimake mu Rufa'i ya dawo. To Rufa'i dawowansa yana da matuƙar muhimmanci ga komai a Barcelona wallahi. Babu wani abu guda ɗaya a fi ka san bayanin shine ko Yamal baya tallafa wajen tare abokan kara a gida wannan pressing ɗin a turanci. Shi ma na kawo kuma ba kuma shine abin da a kodayaushe yake buɗe Jules Kounde ya zama da cewa Kounde a kodayaushe ana iya kai harin zar ƙwallo ta ɓangaren sa saboda shi kaɗai ba zai iya aikin gaba ɗaya ba. Babu wannan kuzarin kuma a ɓangaren gaba. Amma kuma ɗan ƙwallo irin Yamal dole ka yafe masa irin wannan abin. Saboda abin da yake idan kana da mallakin ƙwallo ya fi ƙarfin ka saka shi aiki. To mutumin da baya ba da wannan gudumar kuma yanzu haka a ɗaya ɓangaren shine Marcus Rashford. Waye Rashford? A waye shi Rashford ɗin ka tare shi ka tambaye shi waye? Me yake Barcelona dan ya ci wani ƙwallo shida? Shine ba zai tara abokan kar to ai dama irin wannan ɗabi'ar banza shine abin da ya ɗauko daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya sa su ma suka sallame shi. Kisa tun farko muke gargaɗi na cewa Rashford yana iya kwafsa a koda yaushe. Ka gane lissafin ai. To wannan shi ba yana tallafa abokan kara su samu waɗannan guraba a ɓangaren tsare bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su zira ƙwallaye. Shine to matsalar da a halin yanzu dole kawai Barcelona ta yi addu'a Rafinha ya dawo ne kawai na ga maka. In ba haka ba akwai matsala. Saboda yanzu haka an zira musu ƙwallaye 13 a wasanni 11 da suka murza a gasar cin kofin La Liga, ga wasu uku da suka karɓa a raga a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba Club Brugge idan baka manta ba. Barcelona ba ta da ƙofar tsaron maki a halin yanzu. Nasara kawai take buƙata. Kuma ba wani ba ne zai iya bata wannan nasarar yanzu haka face matashin ɗan wasa da ne ba. Wallahi ko an ki ko an so rabuwansa da yarinyar nan alheri ne. Yau kuma mun ji daɗi. Ni na ga ma wallahi wallahi ba ƙaramin daɗi na ji masa ba. Rabuwansa da yarinyar nan alheri ne a gare shi, kuma yanzu haka mun ga wannan alherin ƙarara a fili saboda wasanni guda biyu a jere ya zara ƙwallo. Hasali ma karawansu da Club Brugge ɗin nan shine wasa mafi kyau da Yamal ya buga wa Barcelona a wannan kakan wasan. Wallahi yaron ya taka rawa a karawa ya fara dawowa ai. A to yanzu ba wani maganar wani da za a yi wani ɗan abu a gefe, a'a babu shi. Hankalinsa yana kan ƙwallo ne kawai, ya je gida hutu ke bacci ya huta ya tashi kuma ya dawo filin atisaye kawai a cigaba da fafata wasanni. Yawa Mendes ka Allah saka Mendes da alheri, wal Allah sa ya musulunta. Shine fatan mu dan ya hango abin da ya kamata a ci tuntuni an yi akan yaron. Wala gashi Allah ya rufa asiri. Allah ya taimake shi na ga maka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa Hansi Flick ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a halin yanzu tana kan ganiyarta. Tabbas ta samu nasarori a wasanni huɗu a jere kamar da mai horas sun yi bayyana, kuma ya bayyana cewa suna mataki mai kyau fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma Barcelona duk da haka tana buƙatar nasara a wannan kara. Flick ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona yanzu haka tana buƙatar ƙwarin gwiwa, inda mai horas ya bayyana cewar ya gamsu ƙungiyarsa tabbas za ta yi abin da ya dace domin ganin cewar 'yan wasansa sun tallafa ƙungiyar ta koma matakin da suke buƙata. Flick ya bayyana gamsuwarsa dangane da mai tsaron raga Joan Garcia rawar da ya taka a sansanin atisaye zuwa yanzu, inda ya bayyana cewa duk da haka fa amma sai sun jira bayan hutun wasannin ƙasashe kafin ɗan wasan ya karkare murmurewarsa ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan dai sun tabbatar daga bakin Hansi Flick cewa abubuwa ne na gaskiya ba wai uzuri ke ƙoƙarin bayarwa ba. Raunuka sun yi yawa a cikin sansanin Barcelona. Shi da kansa ya faɗa haka. Ya ce ɗan wasansa na baya Eric Garcia zai iya murza leda da wato abin fuska da zai saka mask kenan a turanci domin kare hancinsa, inda ya bayyana cewa Jules Kounde bai karkare atisaye ba kuma tabbas yana da shakku akan lafiyar wannan ɗan wasa na tunkarar wannan wasan. Barcelona dai an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa a ranar 22 ga watan Nuwamba bayan hutun wasannin ƙasashe tawagar ɗan wasan ta za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a sabon filin wasan su na Camp Nou.
Da kun jira da tun a ranar na taya ku murna, amma yanzu na riga na taya ku murna, shikenan, magana riga da ya ƙare. Sosai ma kuwa Flick ya bayyana cewar tabbas filin wasa na Camp Nou fili ne mai nagarta, fili ne na musamman a duniyar ƙwallon ƙafa. Daga ka shiga filin zaka ji tabbas ba wani abu yake wato fitarwa ba illa iyaka magana ce ta tarihi kawai a cikin filin wannan wasa. Ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ba za su iya jira domin ganin cewa sun koma wannan filin wasan domin ci gaba da murzali da a gasanni daban-daban ba. Kai, ya isa haka a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.